A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya aiko manzansa da shari'a da addini na gaskiya domin ya bayyana sa kan addinai baki ɗaya. Ya sanya shi mai shaida kuma mai bishara da gargaɗi, mai kira zuwa ga Allah da izininsa kuma fitila mai haskakawa. Ya sanya shi abin koyi ga duk wanda yake ƙaunar Allah da kuma fatan sakamakon ranar alƙiyama kuma yake ambaton Allah mai yawa. Ya Allah, kai salati kai taslimi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kuma ka yi albarka a gare shi tare da alayensa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Baya a karatunmu na baya mun ji yadda mulki ya ƙare a ƙasar Hira da yanda ƙasar Farisa ta ci gaba da mulkar wannan ɓangare har zuwa lokacin da jagororin ko rundunar musulmi wadda Khalid bin Walid yake jagoranta ya je ya rusa su. To yau insha Allah za mu tashi abin da ya shafi mulki a ƙasar Sham. Tun a zamanin da Larabawa suke ta hijira daga gurare daban-daban, ƙabilu suke ta hijira, sai ya zamana iyalan Quda'a su suka zauna a can yammacin Sham ko a can saman Sham, kuma suka zauna nan ya zama nan ne wajen zamansu. Su kuma wa'annan Quda'a ɗin sun kasance daga cikin Bani Salih ne bin Hulwan, wanda su kuma suna daga cikin ‘ya'yan Daja'am bin Salih wanda aka fi sani da Addaja'ama. Sai ya zama na Rumawa sai suka zama sun mai da su ƙarƙashinsu, su ne musu aiki, ba don komai ba sai don su hana Larabawa da suke can ƙasa su dinga kawo musu hari, domin kuma ya zame musu wani tanadi na yaƙi da suka yi domin yaƙar ƙasar Farisa ko ƙasashen da suke ƙarƙashin Farisa. Wanda ya zama suka mallaka wa wannan waje sai suka zama wasu sarakuna ne na wannan ƙabila ta Jaja'ama. Haka mulki ya ta bibiyar su tsawon shekaru masu yawa. Daga waɗanda suka shahara a cikin sarakunan wannan gari na Sham akwai Zayyadu ɗan Habula da kuma wani ana ce masa Yakzir, wanda ana ƙididdige zamanin da suka zauna tun a farko-farkon ƙarni na biyu ne bayan haihuwar Annabi Isa har zuwa ƙarshen wannan ƙarni. Sai dai mulkinsu ya ƙare ne bayan da ‘ya'yan Gassan suka zo, waɗanda suka zo suka yaƙi da Ja'ama, suka yi nasara a kansu, suka ƙwace duk abin da suka mallaka. Haka bayan Ali Gassan sun karɓi wannan mulki, sai Rumawa suka zo suka mara musu baya, suka sa su su zama su ne sarakuna a ƙasar Sham. Sai ya zamana jagoran da suka, ma'ana da suka mai da wajen mulkin su ko hedikwatar su shine wani waje da ake ce masa Domatul Jandal. Haka dai mulki ya ci gaba da kasancewa a hannun Ali Gassan, a hannun Gasasina har zuwa wani lokaci, amma suna matsayin sarakuna ne ma'aikata na Rum ko kuma yaran ƙasar Rum, har sai da wani yaƙi da ake ce masa Waƙa'at Yarmouk, wanda shi kuma an yi wannan yaƙi ne a shekara ta 13 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da musulunci ya zo ya kori ƙarshen sarakunan su ko sarkinsu na ƙarshe wanda ake ce masa Jabalatu bin Aiham. An yi wannan yaƙi ne a zamanin Amirul Mu'minina Umar bin Al-Khattab, Allah ya ƙara masa yarda. Wannan haka yanda mulki ya kasance da sarakuna a ƙasar Sham. To kuma sai masarauta, kamar yadda daman a karatunmu na baya mun ji cewar sarakunan Larabawa kala biyu ne. Akwai sarakunan da wasu dauloli ne suke ba su kambi sai su zama sarakuna. To irin waɗannan sarakunan ba sa cin gashin kansu. Akwai kuma sarakunan da ba su da kambu, sai dai naɗi kawai da suke yi a al'adance na ƙabilarsu. To waɗannan sarakuna su suke da cikakken ‘yanci saboda ba sa ƙarƙashin wata daula.
Sai masarauta a Hijaz, cikin garin Makka kenan. Annabi Ismail, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi, shine wanda yake kula da Makka da kuma shugabanci na ɗakin Ka'aba da dukkan abin da ya shafi ɗakin Ka'aba tsawon rayuwarsa. Annabi Ismail, Allah ya ƙara aminci da salati a gare shi, ya rasu yana ɗan shekara 137. Bayan shi sai wasu ‘ya'yansa guda biyu suka ci gaba da suka karɓi wannan jagoranci da yake hannun Annabi Ismaila. ‘Ya'yan nasa akwai Nabit, akwai kuma Ƙaida, amma wasu malaman sun ce ba wa'annan ba ne a cikin ‘ya'yan nasa. Bayan su waɗannan ‘ya'yan nasa sai kakansu wanda ake ce masa Midad bin Amru al-Jurhumi, ma'ana kakansu ta ɓangaren mahaifiya, bayansu sai ya karɓi wannan mulki. Don haka daga nan sai jagorancin Maka da abin da ya shafi Ka'aba ya koma ɓangaren kakansu. Haka wannan mulki ya ci gaba da kasancewa a hannun kakan nan nasu wanda yake a ɓangaren Jurhum, wanda shi yana daga cikin Larabawa na asali, ba daga cikin 'ya'yan Annabi Ismaila ba. Kakansu ne, mahaifin mahaifiyarsu. To 'ya'yan Annabi Ismail tun daga wannan lokaci sun kasance suna da wani matsayi da ake girmama su. Me yasa? Saboda babansu shi ya gina wannan ɗaki na Ka'aba, don haka ba su da mulki, amma dai ana girmama su. Ba wani mulki da ya rage a hannunsu, sai dai suna da girma. Zamani mai tsawo ya shuɗe ana tafiya a haka, ‘ya'yan Annabi Ismail gabaki ɗaya al'amarinsu sai ya ɓalɓalce, ba a wani ganinsu da girma, har sai da lokacin da su kansu Jurhum, waɗanda su suka ci gaba da mulkan Makka, su ma al'amarinsu ya fara rauni. Yau da gobe sai su ma suka fara rauni, al'amarinsu ya fara taɓarɓarewa tun gabanin bayyanar wani da ake ce masa Buktansir, wanda kafin zuwansa sai Adnaniyun, ɓangaren ‘ya'yan Annabi Ismaila, jikokinsa, ɓangaren jikokin jikoki, ɓangaren Adnaniyun, su kuma sai su ma tauraron su ya fara haskawa a ɓangaren siyasa tun a wancan lokaci. Me yasa tauraron su ya fara haskawa? Tun wani lokaci da yaƙin wannan Buktansir ɗin ya zo domin ya yaƙi Larabawa a wani waje da ake ce masa Zati Irq. To jagoran wannan Larabawa a wannan lokaci ba Jurhumi ba ne ba, ɗan ɓangaren al'arabul al-musta'ariba ne, ma'ana ɓangaren iyalan Annabi Ismaila. To su ɓangaren Banu Adnan sai suka rarrabu, suka tarwatsa can suka yi Yaman bayan da wannan yaƙi na Buktansar da aka yi karo na biyu. Wannan yaƙin an yi shi ne a shekara ta 587 kafin a haifi Annabi Isa. Wasu daga cikinsu sai suka tafi Sham yayin da suka ji labarin cewar suna can a Yaman. Sai suka ji labarin Buktansar ya zo yana ta kai hari, yana ta ƙoƙarin ya ga ya kori mutanen da suke Maka. To sai Ma'addi ya dawo Maka, bai darar da kowa ba a cikin wa'annan ƙabila ta Jurhum wanda da su suke mulkar garin Maka. Sai ya tarar da wannan da ake ce masa Jarshimu ɗan Jalhamata. Da ya tarar da shi sai ya auri ‘'yarsa Ma'ana, ana ce mata Ma'ana. Fa waladat lahu Nizar. To sai ta haifa masa ɗa ana ce masa Nizari, ɗaya daga cikin kakannin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka dai al'amarin mutanen ƙabilar Jurhum ya munana a Maka. Tun wannan lokaci al'amarinsu ya yi tsamari, halayensu suka yi ƙunci, sai suka fara zalunci, suna zalunta duk baƙi idan suka zo su ƙwace musu kaya su zalunce su. Suka fa har dukiyar da ake tarawa domin kula da Ka'aba suka mai da ita halal, suna ɗiba. Wannan ne ya ɓata wa Adnaniyun rai, cewar ya za a yi abin da aka ajiye shi don Ka'aba, ya za a yi kuma su dinga zaluntar mutane. Haka ɓangaren Adnaniyun sai abin ya fara ba su haushi, don haka sai suka fara ja-in ja a tsakaninsu. To yayin da Ƙabilar Khuza'a ta sauka a wani waje da ake ce masa Marra Zaharan, ta ga cewar Adananiyun suna ƙyamar abin da Jurhum suke yi, sai suka yi amfani da wannan dama, sai suka zo suka nemi taimakon mutanen Adananiyun, su ake cewa Banu Bukar bin Abdulmanaf bin Kinana. Sai suka zo suka yaƙi mutanen Jurhum, har sai suka tilasta musu mutanen Jurhum suka bar garin Makka, wanda suka zama su suka karɓi mulkin garin Makka tsakiyar ƙarni na biyu da haihuwar Annabi Isa. To yayin da ƙabilar Jurhum dole ta sa suka yi hijira suka bar garin Makka, to kafin su tafi sai suka yi ƙoƙari suka rufe wannan rijiya ta Zamzam, suka dakushe wajen yadda ma ba za a iya gane ga wajen da rijiyar take ba. Suka ebi abubuwa da yawa masu tsada na cikin Ka'aba suka dinga cilla su cikin rijiyar. Malamin tarihi ɗan Ishaqa ya ce yayin da Amru bin al-Haris bin Mudad al-Jurhumi ya yi niyyar fita, sai ya ɗauki wasu barewu guda biyu da aka yi na zinare na jikin Ka'aba, sannan sai ya da kuma wannan hajarul aswadi na Ka'aba, duk sai ya haɗa su ya jefa cikin rijiyar Zamzam. Sai ya tafi da waɗanda suke tare da su suka tafi can ƙasar Yaman. Suka tafi suna masu baƙin cikin barin masarautarsu da garinsu Maka da suke mulki shekara da shekaru. Wannan shine yanayin yadda aka kori mutanen Jurhum daga wannan gari. Insha Allah a nan za mu tsaya, da fatan abin da muka yi na daidai a ciki Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Wanda ya mutu kuma ya yi sunna. Da abun bautawa ta kai zai ka zaman sunna.